Karɓar rantsuwarsu da shaidarsu idan suka yi ba daidai ba.
واتقوا الله واسمعوا.
Ku tsorata Allah, ku ji abin da ake faɗa muku jin karɓa.
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Ubangiji ba ya shirya mutane fasikai.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا.
Ambata ran da Allah yake tara manzanni baki ɗayansu, ya tambaye su, ya ce da su, da kuka je kuka kira zuwa imani da ni, da me aka amsa muku?
Na'am.
Sai manzanni su firgita, sai Ubangiji, ba mu san komai akan wannan ba.
إنك أنت علام الغيوب.
Ai kai ne masanin abin da yake boyayye daga dukkanin gaibu.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا.
Ka ambata sanda Allah yake cewa da Annabi Isa dan Maryam, ya Annabi Isa dan Maryamu, ka tuna ni'imar nan da ne a gare ka da wadda ne ta a bisa mahaifiyarka, kai godiya gare ni sannan na karfafe ka da ran tsarki na, shine mala'ika Jibrilu, har ka dinga zance da mutane kana shimfiɗar gunya, sannan ka dinga zance da su kana gwarzo.
وإذ نعم، وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
ɗauke ka zuwa sama. Haka nan sanda na sanar da kai rubutu da hikima da Attaura da Injila.
وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني.
Sannan ka tuna sanda na hore maka kake halitta daga cikin yumɓu, sai ka shirya ka kera misalin kamar tsuntsu, amma daga cikin tabo, sai ka busa a cikinsa, sai ya zama tsuntsu mai rai, ya tashi na yau da izini na, ji Ubangiji.
فتنفخ فيها فتكون طائرا بإذني.
Idan ka samu wannan yumɓu, ka kera abin da yake na wato tsuntsu da wannan danko, to kuma sai ka busa masa da sai tashi na yau kamar da tsuntsu yake yi, izini na, inji Ubangiji. Wannan ni'ima ce ne maka wanda Allah ya ce ina so ka gode mun akan ta.
وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني.
Kuma kana warkar da makaho da kuma kuturu da izini na.
وإذ تخرج الموتى بإذني.
Sannan kana fidda matattu da kaburburansu suna rayayyu da izini na.
وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات.
Haka nan sanda na kame maka Banu Isra'ila, sanda suka nufin su kashe ka, sanda ka je musu da mu'jizozi da hujjoji bayanannu, na hana su kashe ka, ka gode maka wannan abin da ne maka.
فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Har sai kafirai daga cikin su suka dinga cewa wannan abin da Annabi Musa ya zo da shi bai kasance ba sai tsafi ne bayyananne.
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي.
Haka sanda ne kimshe zuwa hawariyawa, na ce da su, ku ba da gaskiya da ni, in ji Allah, da kuma manzanni na, shine Annabi Isa.
قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Sai suka ce mun ba da gaskiya da manzannin ka, mun ba da gaskiya da Annabi Isa. Ubangiji, ka shaida cewa lalle mu musulmi ne.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟
Ka ambata lokacin da hawariyawa suke cewa, ya Annabi Isa dan Maryamu, yalla Ubangijinka zai iya sauka mana da abinci daga sama?
قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Annabi Isa ya ce ku ji tsoron Allah da kirkiro wannan aya in dai kun kasance masu imani da Ubangiji.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
Sai suka ce ai muna so ne wato ka sa a saukar da wannan abincin. Idan kai aka saukar da wannan abinci, za mu ci daga gare shi, sannan zukatanmu za su ƙara nutsuwa da ƙarin yaƙini akan cewa abin da ka zo mana da shi ɗin nan gaskiya ne, kuma mu tabbatar da cewa wato ka gaskata a cikin da'awar annabta, mu kasance daga masu yin shaida kan annabcin naka.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك.
Nan da nan ku Annabi Isa dan Maryamu ce, ya Ubangiji, ina roƙon ka sauka mana da abinci daga gare ka daga sama, wanda saukar abincin nan ya zama idi ne a gare mu. In aka saukar da abincin ne, ya zama ranar saukarsa ta zama za a dinga tunawa da ita, rana ce ta idi ga na farkon mu da na ƙarshen mu, kuma aya ce daga gare ka a bisa gaskiya ta.
وارزقنا.
Allah, ka arzuta mana wannan abinci ka sauka mana da shi.
وأنت خير الرازقين.
Kun ji kai ne fiye masu arzutawa.
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Allah ya ce to shikenan, na amsa wannan kira naka ya Annabi Isa, zan saukar da wannan abinci, amma fa in na saukar da shi, duk wanda wato in na saukar da shi, duk wanda ya saba alƙawarin da na yi ɗauka gare shi, zan masa azabar da ban taɓa yi wani ita a cikin talikai ba.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Ana yin wannan sai ga mala'iku sun sauko da abinci, sai kawo abinci daga sama a cikin wani faranti, wasu gurasa ce guda bakwai da kuma kifaye, kifayen nan a soye a gashi. Aka kawo musu wannan abinci, suka dinga ci, suna ci har suka ƙoshi. To Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗi cewa shi ma ce gurasa ce aka saukar da ita daga sama din, amma kuma an musu umarnin cewa kar su ɓoye, kar su ɓoye ta, ce sai gobe za su ci. To sai suka saba wannan alƙawarin, sun ce sun ƙoshi, suka ɗiba sai kai gida suka ɓoye. Shikenan sai ku Allah ya shafe fuskokinsu, suka zama aladai, wasu kuma suka zama alhinzirai.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Ambata sanda Allah yake cewa ya Annabi Isa ɗan Maryamu, kai ne ka ce da mutanenka su riƙe ka da mahaifiyarka ababen bauta ba Allah ba, inji Ubangiji.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Sai ran alƙiyama ne Allah zai wannan tambayar. Da ayi wa Annabi Isa wannan tambaya, Annabi Isa sai fara makyarkyata, ce Ubangiji sarki ya tabbatar maka, ce ka san Ubangiji ba zai yiwu gare ni ba in faɗi abin da ba gaskiya ba in danganta shi zuwa gare ka.
إن كنت قلته فقد علمته.
Kuma wallahi Ubangiji, in dai wannan abin da aka faɗa in na faɗe shi, Ubangiji ai ka san shi.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
Kuma Ubangiji kai ka san abin da yake cikin raina, amma ni ban san abin da yake cikin zatinka ba.
إنك أنت علام الغيوب.
Ubangiji wallahi kai ne masanin asirin fake da ya ɓuya gabarin kowa.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Sai Ubangiji ban ce da su komai ba sai abin da ka umarce ni in gaya musu. Na ce da su ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku.
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
Kuma na kasance mai shaida a gare su akan abin da suke faɗa muddin iya zama na a cikinsu.
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم.
Amma fa Ubangiji bayan da ka ɗauke su, da ka ɗauke ni zuwa sama, to fa ya ce ni ba kashe shi Allah ya ba, ɗauke shi zuwa sama. Annabi Isa yana nan da ransa da lafiyarsa zuwa yanzu da muke magana nan, yana jin abin da muke faɗa. To Ubangiji da ka ɗauke ni zuwa sama, to sai ka zama kai ne mai bincike kan duk abin da suke aikatawa.
وأنت على كل شيء شهيد.
Kuma kai mai ji ne mahalarci ne ga komai.
إن تعذبهم فإنهم عبادك.
Ubangiji in kai musu azaba, to dama su bayinka ne, sai abin da ga dama za ka yi a kansu.
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Ubangiji idan kuma gafara kai gare su, to dama kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima cikin tsarinka.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Annabi Allah ya ce da Annabi Isa ya ce to ka kuɓuta. Ya ce wannan rana ta alkiyama ita ce ran da masu gaskiya gaskiya su take amfana su, irin Annabi Isa da irinsa irinsa.
لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Masu gaskiya irin su Annabi Isa da irinsa irinsa, aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara a ƙarshen su sun tabbata a gare su, in sun shiga kuma za su tabbata a cikin su har abada.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Allah ya yarda da su, sun yarda da Ubangiji.
ذلك الفوز العظيم.
Wannan shine rabo mai girma, Allah ya sa muna cikin masu samun sa.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن.
Mulkin sammai da ƙasai duk na Allah ne da abin da ke tsakanin su.
وهو على كل شيء قدير.
Ubangiji shi mai iko ne kan komai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Godiya ta tabbata ga Allah sarkin da ya halicci sammai da ƙasai, sannan ya sanya duhu, ya sanya haske.
ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Sannan waɗanda suka kafirce suke ratsewa ga barin bauta wa Ubangijinsu.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا.
Shi ne sarkin da ya halicci kakanku Annabi Adamu daga yumɓu, sannan ya hukunta ajali na ƙarewar kowannen ku.
وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Da ajali abin ambato nan gare shi, sannan ku kuke kokwanto a cikinsa.
وهو الله في السماوات.
Shi ne Allah abin bauta a cikin sammai baki ɗayansu.
وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Shi ne abin bauta cikin ƙasai baki ɗayanku, ya san abin da kuke asircewa da abin da kuke bayyanawa na asiranku.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Babu wata aya da ke zuwa musu daga ayoyin Ubangijinsu na Alƙur'ani, face sai sun kasance suna masu bijirewa ga barin gaskata ta.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Wallahi sun ƙaryata da gaskiya sanda ta zo musu, da sannu sakamakon abin da suke ƙaryatawa sai ya zo musu.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم.
Shin ba su duba sun gani ba, ai mun halakar da yawanci daga tsareku da suke gabaninsu, na daga waɗanda na al'ummatan da suka wuce kafin su, wanda muka ba su abin irin abin muka ba su abin da ku ba mu ba ku ba, na ƙarfi da samun dama.
الله أكبر. وأرسلنا السماء عليهم مدرارا.
Muka saukar da ruwan sama mai kwarara a gare su.
وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم.
Muka sanya ƙoramai suna kwarara a gabaninsu, amma da suka saba wa Allah sai ƙaryata annabawansu, Allah ya ce sai muka halakar da su da wannan zunuban nasu.
وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Muka faru wasu mutane daban bayan halakar da su.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Da dai mun saukar a gare ka, mun saukar musu da littafi abin rubutawa a cikin takarda, sun shafa da hannunsu ma sun gani sun tabbatar da hannunsu, don wato yanke ma duk wani abin da yake na shakka ko zato. To da kafirai sun ce wannan abin da aka ba mu ɗin nan bai kasance ba sai tsafi ne bayyananne, ba za su ba da gaskiyar ba.
سبحان الله.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me yasa ba a sauka masa da mala'ika ya dinga bin sa yana gaskata shi akan abin da ya zo da shi ba?
ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Allah ya ce ai da mun saukar da mala'ikan nan kamar da suka ce a saukar, in ya sauka ba su ba da gaskiya ba, da Allah ya tabbatar da hukuncin halakar da su, sannan ba za a saurara musu ba.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا.
Allah ya ce da za mu sanya ma wato ɗan aiken ya zama mala'ika ne, to sai mun canja masa kama, ya sai ya zo a cikin kamannin mutane mazaje wanda za a iya fahimta su a gane su. Saboda in mutane aka ce aiko musu manzo mala'ika, to ta yaya za a fahimci juna? Ai ba za a fahimci juna ba. Shi yasa Allah ba ya aiko manzanni ya zuwa mutane, sai ya aiko mutane yan uwansu. To sai ke cewa da suke cewa inda Allah ya so a bauta masa ma a yadda da annabawan nasa sai ya aiko mala'ika. Sai Allah yake cewa to aiko da mala'ikan ne, in ya aiko shi zai zo ne a cikin sifar mutane, ba sifar mala'ikun zai zo musu ba. Dan akwai wanda in ya ga mala'ikan to ran nan a lahira zai kwana, ba zai iya jiro ganin nasa ba.
وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Da mun cuɗanya musu abin da suke cuɗanya wa kawukansu.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Wallahi an dinga izgili da manzanni da suka zo gabaninka ya sallallahu alaihi wa sallama, sai abin da masu izgilin nan suke izgili da shi ya sauka a kansu.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Ce ne ku tafiya a bayan ƙasa, sannan ku duba ku gani ya ƙarshen masu ƙaryata annabawansu ya kasance.
قل لمن ما في السماوات والأرض.
Ce ne musu abin da ke sammai da ƙasai na wane ne?
قل لله.
Ka ce da su na Allah ne. In ba su faɗi haka ba, to ka gaya musu cewa duk abin da ke sammai da ƙasai na Allah ne, dan ba wata amsa in ba wannan ɗin ba.
كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Wallahi Ubangiji ya tabbatar da rahama a bisa zatinsa, kuma ya rantsuwa kan cewa wallahi sai ya tara ku zuwa ran alkiyama, ran da babu shakka cikin aukuwarta.
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Waɗanda suka tabar da kawukansu da aikata musu sabon Allah wanda ya jawo zuwa abin da za a yi mata azaba, hakika su ba sa ba da gaskiya da Ubangiji.
وله ما سكن في الليل والنهار.
Dukkanin abin da ya samu a cikin dare ko a cikin rana, dukkanin su na Ubangiji ne.
وهو السميع العليم.
Allah ne mai jin abin da ake faɗa, shi ne masani da abin da ake aikatawa.
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض.
Ce ne yanzu wani Allah kuke so in riƙa ya zama shine abin bautata, bayan kuma Allah shine mahaliccin sammai da ƙasai?
وهو يطعم ولا يطعم.
Wanda Allah shine wanda yake ciyar da kowa, wanda ba wanda yake ciyar da shi.
قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم.
Ce ne hakika ne an yi mun umarni in zama ni ne farkon musulmi cikin al'ummata.
ولا تكونن من المشركين.
An ce da ni kada in kasance daga masu yin shirka da Ubangiji.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Faɗa musu ka ce wallahi ni ina jin tsoron azabar rana mai girma in na saba wa Ubangiji na.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه.
Wannan tana cikin ayoyi waɗanda ya kamata duk musulmi mu dinga duban su, don mu dinga yi wa kanmu wa'azi da su. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. Allah ne yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa al'ummarsa haka, cewa shi kansa yana jin tsoron azabar rana mai girma in ya saba ubangijinsa. Kenan a matsayin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Wanda ya zama shine mafi girma gurin Ubangiji, shine wanda Allah yake ya nassanta cewa ya gafarta masa ma taqaddama ma ta'akhkhara, tsakaninsa da Allah lafiya kalau, Allah baya cajin sa da komai sai alkhairi. Amma tare da matsayin nasa, tare da girman nasa, gashi ana cewa ya gaya wa halitta, ya gaya wa al'ummarsa cewa yana jin tsoron azaba rana mai girma in ya saba wa ubangijinsa. To yanzu dan Allah, wani mutum mai hankali ya yaje wa kansa da cewa ya je ya yi komai ba komai, ko wani ya ce masa ya je ya yi komai ba komai, ko wani ya ce saboda ni na tsaya maka, ni ne wani, ni ne wani a gurin Allah, ka je ka yi komai ba komai. Akwai wanda yake a gurin Allah akwai kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To ga abin da Allah yake gaya masa. Saboda haka wannan kadai ya ishi mai hankali wa'azi. Kowa ya ta kansa tsakaninsa da Ubangiji. Mu yi ƙoƙari mu gyara tsakaninmu da Allah subhanahu wataala.